Iran ta harba makamai masu linzami Kuwait da Bahrain a matsayin martani ga Amurka. Rasha ta kakkaɓo ɗaruruwan jirage marasa matuƙa na Ukraine a sassa daban-daban na ƙasar. Shugaban ƙungiyar Cockroach Janata Party mai Tambarin kyankyasai ya isa birnin New Delhi don jagorantar adawa da gwamnatin Modi. Amurka da Iran sun yi musayar wuta a tsakaninsu duk da yarjejeniyar sulhu da ke tsakanin ƙasashen. Sojojin Amurka sun ce sun yi nasarar daƙile makamai masu linzami da ke cin dogon zango na Iran, wanda ta harba su cikin ƙasashe ƙawayen Amurka, wato Kuwait da Bahrain. Kazalika Amurka ta ce ta kuma daƙile wasu makaman roka na Iran a mashigar ruwa ta Hormuz. Dakarun juyin juya hali na Iran sun sanar da cewa sun yi nasarar harba makamai masu linzami da rokoki a sansanonin sojan Amurka na Bahrain da Kuwait. A ranar Larabar da ta gabata ma dai, Iran ta harba makamai masu linzami filin jiragen sama na Kuwait, wanda ya hallaka mutum guda tare da jikkata wasu da dama. Rasha ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa sama da 100 na Ukraine, ciki har da waɗanda ta harba kusa da birnin St. Petersburg, wajen da Moscow ke gudanar da babban taron tattalin arziki. Moscow da Kiev dai na ci gaba da zafafa hare-hare a tsakaninsu a daidai lokacin da ake ci gaba da faɗi tashin shawo kan yaƙin da aka shafa shekaru kusan 5 ana gwabzawa. An dai kammala taron a wannan rana ta Asabar jim kaɗan da kammala jawabin shugaban Vladimir Putin. A ranar da aka fara taron ma dai na birnin St. Petersburg, Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa a guda daga cikin matatar man fetur da barikin sojoji na yankin da ke kasancewa mahaifar Mr. Putin. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta yi nasarar kakkaɓo jiragen Ukraine marasa matuƙa aƙalla 376 a sassa daban-daban na ƙasar. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Shugaban ƙungiyar Cockroach Janata Party mai Tambarin kyankyasai ta matasa masu zaman kashe wando ya isa birnin New Delhi na ƙasar India daga Amurka domin jagorantar gangamin adawa da gwamnatin Firaminista Narendra Modi. Abhijit Dipke mai shekaru 30, wanda ke zaune a ƙasar Amurka a tsawon shekaru 2, ya ce iyayensa na cikin fargaba saboda yunkurin gwamnati na cafke shi. A gefe guda, 'yan sanda sun kewaye harabar dandalin Jantar Mantar da ke tsakiyar birnin New Delhi domin daƙile zanga-zangar da dubban matasa ke yi, inda suke ta kiraye-kirayen murabus ɗin ministan ilimi Dharmendra Pradhan. Gwamnatin Modi ta rufe shafin X ɗin jam'iyyar kyankyasai wato a faɗin ƙasar, matakin da matasan suka kalubalanta a gaban kotu. Guda daga cikin ministocin gwamnatin India, Kiren Rijiju, ya zargi masu fafutukar da haɗa kai da Pakistan da kuma makiyan India wajen haifar da rudani a faɗin ƙasar. Matasa sama da miliyan 2 ne suka yi rajistar shiga ƙungiyar tajanta a shafin Instagram tun daga kafata a tsakiyar watan Mayu. Amurka ta baiwa tawagar 'yan wasan Iran bizar shiga ƙasar a ci gaba da shirye-shiryen gasar cin kofin duniya da za a gudanar a ƙasashen Amurka da Kanada da kuma Mexico. Tawagar 'yan wasan Iran sun sami izinin shiga Amurka daga Mexico domin taka leda a zagayen farko na wasanni biyu da za su fafata a birnin Los Angeles a wannan wata. 'Yan wasan Iran ɗin dai sun game da tarin ƙalubale, kama daga batun izinin wato ba da biza kenan na izinin shiga ƙasar ta Amurka da tsare-tsaren atisaye sakamakon yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Amurka, Iran da kuma Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Wani jami'in gwamnatin Amurka ya tabbatar da cewa shirye-shirye sun yi nisa na baiwa 'yan wasan Iran da masu horar da ƙungiyar har ma da magoya bayan su bizar shiga Amurka nan ba da jimawa ba. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labarai. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Idan kuka kasance da mu a waɗannan sharhunan bayan labarai, za ku ji cewa a jihar Kebbon Najeriya, sukurkucewar harkokin tsaro ta sa sarkin Kebbon Argungu yin kira ga al'umma da su nemar kansu mafita. Sannan za ku ji yadda saɓanin addini ke asasa rikici tsakanin manoma da makiyaya a tarayyar ta Najeriya. Yayin da a Agadez ta jamhuriyar Nijar kuwa, Aka kafa ƙungiyar 'yan bijilanti da nufin inganta al'amuran tsaro a unguwanni. Idan muka ce Ghana kuwa, za ku ji cewa dokar da ke haramta neman jinsi na tafiyar hawainiya sakamakon rashin fahimta da ta taso tsakanin ɓangaren zartaswa da na dokoki. Wai shin Armenia za ta karkata ne ga manufofin Rasha ko za ta rungumi muradun tarayyar Turai? Abin da zai fito fili kenan a zaɓen da za a gudanar a ƙarshen wannan mako. To amma za mu ɗauko tushen rahotannin namu ne daga tarayyar Najeriya, inda yayin da matsalolin tsaro ke ƙara ƙamari a Najeriya, Sarkin Kebbin Argungu Sama'ila Muhammad Mera ya buƙaci masu riƙe da sarautu a masarautarsa da su yi gidauniya da nufin tara kuɗin mallakar makamai da za su kare kansu daga barazanar 'yan bindiga. Wannan dai baya rasa nasaba da karuwar ta'annati daga 'yan Lakurawa don neman kuɗin fansa da jihar Kebbi ta yi ƙaurin suna a kai. Ga dai ƙarin bayani da sarkin Kabin Argungu ya yi a cikin wannan rahoto da Mu'awiya Abubakar Sadiq ya aiko mana.
Bai halatta ba mu zauna kara zube, wani ya zawo ta bayan gida ya kama matanmu, ya kama 'ya'yanmu, ya karɓe dukiyar, muna tsaye muna kallon shi.
Irin yadda mai martaba sarkin Kabin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera cikin wani faifan bidiyo a kafafen intanet ya riƙa kira da jan hankali tare da ankarar da masu riƙe da sarautu na ƙasar Argungu akan su yunkura su bi hanyoyin da za su kare kansu daga barazanar 'yan bindiga. Wannan dai na da nasaba ne ga yadda ake ganin ƙaruwar aika-aikar 'yan bindiga da kama mutane don neman kuɗin fansa, musamman a arewacin Najeriya, ciki ko har da jihar Kebbin. Wani basarake magajin garin Argungu ya yi ƙarin bayani ga barazanar 'yan ta'addan Lakurawa da kuma yadda kiran na sarki zai taimaka gare su.
Inda suke bi tsakaninmu da sauran ƙasashen da ke iyaka da bakin boda nan ne hanyar su. Kuma duk da suka biyo sukan bi su wuce. Sai dai in sun yi daidai da abin da bai musu daɗi ba ko aka taɓa su, za ka iska sun harba mutane. To amma kaga kiran da ya yi, in an san da haka, wanda ya gane su da nesa, in akwai alamar da zai gwada nan gaba, sai shi cewa kowa ya kama kai. Kusan duk mai gari shina da wannan damar magana da jami'an tsaron da an kaji.
To ko me hakan ke nufi ga tsaron ƙasa dangane da wannan kiran da sarki ya yi? Dr. Yahuza Ahmad Getso ya bayyana yadda yake kallon kiran na sarkin Argungu.
Abubuwa da dama waɗanda shi mai martaba sarkin Argungun ya bayyana a cikin zancen shi wanda na saurara. Za mu ga cewar al'umma ce wacce ba a raina ta, al'umma ce wacce ta san mutunci da darajar kanta, al'umma ce wacce ba malalaciya ba, al'umma ce wacce take yunkurin kare mutuncinta da jininta da dukiyarta da al'ummata ta kowace irin fuska. Da haka wannan abu da mai martaba sarkin Argungun ya yi abu ne da ya zo a kan gaba kuma ya zo a daidai inda ya kamata.
Sarkin Argungun ya nuna rashin dacewa akan yadda ake gudu ana neman mafaka cikin daji don saboda barazanar 'yan bindigar, tare da jaddada a samu mafita ga magance wannan.
In kun tanadi kuna da makamin za ku sace su, na imani ba wanda zai gudu ya bar gidan shi ko matan shi da ƴaƴan shi, yaran shi su gane shi gobe da safe an tashi a dawo da cikin daji a ce shi a gaba ana bi a guje domin wannan namiji ya zo gidan shi. Wannan bai dace ba. Ku yi tanadi, tara abin da za ku iya tara, sai makamai. Makaman nan ba mu ce ku yi amfani da shi don ku yi ta'addanci ba, a domin ku kare kanku. Hukuma abin ya yi mata yawa, ya yi mata yawa. Mu ce ku kare gidajen ku, kange inda kuke zaune da dukiyar ku. Wanda ya kawo muku farmaki, ku kare kanku. Kariyar kai ba laifi ba ne. In an kashe ka kuma akwai tanadin da Allah ya maka. Kowane musulmi ya san da wannan.
Na dai ta ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi, amma kakakin rundunar SP Bashir Usman bai ɗauki kiraye-kiraye da saƙon da ni aike masa ba, duk dai da irin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke cewar suna yi. A baya bayan nan dai jihar Kebbi na fuskantar matsalolin tsaro, musamman ma na 'yan ta'addan Lakurawa. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Sanin kowa ne cewa rikice-rikicen da ke tsakanin makiyaya da manoma sun daɗe suna haddasa asarar rayuka har ma dai da dukiyoyi a sassa daban-daban na tarayyar Najeriya, musamman ma dai a yankin tsakiyar ƙasar. A yayin da wasu ke danganta matsalar da sauyin yanayi da ƙarancin wuraren kiwo, wani sabon bincike ya nuna da cewa bambancin addini na daga cikin manyan abubuwa da ke ƙara tsananta rikicin. Khadija Ahmed Rufai ta duba mana sakamakon wannan bincike da kuma ra'ayoyin masana kan hanyoyin magance matsalar. Ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Yayin da sauyin yanayi ke ci gaba da haddasa fari da kuma lalacewar filayen kiwo a yankin Sahel da ke Afirka, makiyaya na ƙara tunkarar yankunan da ba su saba zuwa ba domin neman wuraren kiwo. Wannan lamari kuwa na haddasa rikice-rikice tsakaninsu da manoma a ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya.
Sai dai wani sabon bincike da cibiyar nazarin zamantakewa ta WZB da ke Berlin ta gudanar ya nuna cewa sauyin yanayi kaɗai ba shine babban abin da ke haddasa rikice-rikicen ba. Binciken, wanda ya yi amfani da bayanan da aka tattara cikin fiye da shekaru 20 daga sassan Najeriya, ya nuna cewa bambancin addini na taka muhimmiyar rawa wajen tsananta rikice-rikice tsakanin makiyaya da manoma. A cewar Farfesa Ruud Koopmans, ɗaya daga cikin jagororin binciken, ya nuna cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin bambancin addini da tsanantar rikice-rikicen da ke tsakanin makiyaya da manoma a wasu sassan Najeriya.
So where these Muslim pastoralists meet farmers.
Ya ce, a wuraren da waɗannan makiyayan musulmai ke haɗuwa da manoma, waɗanda galibin su Kiristoci ne, a nan ne muke samun mafi yawan rikice-rikice masu tada hankali, kuma inda akwai wannan rarrabuwar kawuna ta addini, fari kan ƙara tsananta a rikicin.
Exacerbated by droughts.
Masu bincike sun kuma gudanar da wani bincike a jihar Kaduna inda suka gano cewa Kiristoci sun fi danganta rikicin da dalilan addini, yayin da Musulmai suka fi ganin fari da takaddama kan albarkatun ƙasa a matsayin tushen matsalar. Rahoton ya kuma ce zaman ɗarɗar tsakanin mutanen masu mabambantan addinai ya ƙaru tun daga ƙarshen shekarun 1990, musamman bayan aiwatar da shari'ar Musulunci a wasu sassan arewacin Najeriya da kuma bayyanar ƙungiyar Boko Haram. A wani ɓangare kuwa, hukumar kare 'yancin addini ta Amurka ta bayyana cewa wasu ƙungiyoyin Fulani masu ɗauke da makamai na daga cikin manyan masu haddasa tashe-tashen hankula masu alaƙa da addini a Najeriya. Hukumar ta ce hare-haren da ake dangantawa da waɗannan mayaka sun haddasa mutuwar mutane da dama tare da raba sama da mutum miliyan 1.3 da muhallansu a yankin Middle Belt. Sai dai masaniyar harkokin shari'a kuma wacce ta kafa cibiyar House of Justice da ke Abuja, Gloria Mabeiam Ballason, ta ce har yanzu akwai buƙatar gwamnati ta samar da sahihan bayanai da kuma ingantattun tsare-tsare domin magance matsalar.
These threats are real. Unfortunately, it doesn't appear.
Ta ce waɗannan barazanar gaskiya ne. Zai taimaka idan gwamnati ta samar da tsayayyen shiri da dabarun da za su tabbatar da cewa an hana sabon rukunin mutanen da za su shiga ayyukan ta'addanci.
Set of recruits into terrorism are stopped.
Shi ma tsohon mataimakin babban sufetan 'yan sanda Wilson Inalegwu ya yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara haɗa kai tare da ƙarfafa yawon sintiri a yankunan da hare-haren ke yawaita. A cewarsa, rashin shiri da ɗaukar matakin gaggawa na daga cikin dalilan da ke sa hare-hare su bazu daga wata jiha zuwa wata.
Those in Kwara were never prepared. They thought it was
Ya ce, mutanen Kwara ba su shirya ba, sun ɗauka matsalar jihar Neja ce. Idan ka je Kwara, mutanen Oyo ma sun ɗauka matsalar Kwara ce. Yanzu kuma ta isa jihar Oyo, don haka dole ne a ƙarfafa sintirin 'yan sanda a waɗannan yankuna.
Patrols along these axes.
Masana na ganin cewa baya ga ƙarfafa matakan tsaro, akwai buƙatar samar da hanyoyin sasanta rikice-rikice tsakanin al'ummomi da kuma inganta kula da albarkatun ƙasa domin rage yiwuwar rikice-rikicen da ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi.
Khadija Ahmad Rufa'i kenan ɗauke da wannan rahoto. Yanzu kuma sai mu je kudancin Najeriya, inda gwamnatin Lagos ta ƙaddamar da shirin hana barace-barace a titunanta saboda suna haifar da matsala a fannin zamantakewar al'umma. Sai dai ƙungiyoyi masu zaman kansu sun magantu kan wannan mataki na gwamnati, saboda jami'an tsaro sun kama mabarata sama da 1,000 a farmakin da suka kai, inda suka fara da masu buƙata ta musamman kafin su faɗaɗa shi zuwa ga ɗaukacin mabarata. Wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da ƙarin bayani daga Lagos.
Wannan farmaki dai a yanzu ya faɗa kan mai uwa da wabi a tsakanin masu buƙata ta musamman da kuma waɗanda ke shiga bara. Wannan dai wata hayaniya ce cikin motar nan da ake kira shiga ba biya, ke da yara da manya, musamman tsofaffi. Kan haka ne na tuntuɓi kakakin ƙungiyar masu larura ta musamman a Legas, Malam Ɗahiru Ɗan Adam, kan ko me ake ciki a yanzu haka.
Suna manyan titunan da gwamnati ta hana a gaskiyar magana. To amma yanzu haka da nake ma magana, daga jiya zuwa yau ne aka ɗauke mana wajen 12 ɗin nan. Wanda aka ɗebe ranar Litani da Talata. Ba ma wai masu lafiya ba, a'a, na kasassu. Kuma shine damuwar.
Malam Haruna shi ma yana da larurar idanu, ga abin da yake cewa bisa wannan kame.
Mun shigo yanayi da na kaka na kai, saboda yanzu wannan kam na gani babu na ƙasashe ba kawo ba gurgu ba kuturu ba kurma balle wani haka ce mai haka kowa a garin kama aiki a kan titi. Misali kuma wannan ya ja mana saboda yara da mata da suke bara kan tituna kai. Kuma gaskiya mu sun suke zama da kuma me.
Ita kuwa wannan mutuniyar jamhuriyar Nijar ce, Wanda ko Hausa ba ta ji.
Nigeria good, Nigeria da gift. I don stay Nigeria 3 years.
Najeriya ƙasa ce mai kyau, kuma yau shekara ta 3 kenan. To sai dai a yayin da na tuntuɓi shugaban kare haƙƙin ɗan adam irin waɗannan bayan Allah, Mr. Jack ya ce sana'a suka mayar da wannan tafiya.
Some of them will swear an oath that whatever they get, they will come back to report.
Yana cewa wasu yaran sai an sa su sun rantse cewa ba za su cuci ubangidansu ba. A yayin da suka fito bara, shugaban baran mace ko namiji na makale a gefen titi yana zuba ido tare da shirin karɓar sadakar kaɗan ko mai yawa.
A particular woman or man in one corner of the street.
To sai dai kwamishinan jihar Legas mai kula da matasa, Mr. Mobolaji Ogunlade, ya ce ba tun yau ba suka haɗa baki domin ceto ƙananan yaran da ake walagigi da su a kan titi.
Key critical actors which included the judiciary.
Cikin waɗanda muka zauna da su har da ɓangaren shari'a da jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma shugabannin gidajen masu ƙaramin ƙarfi don tattaunawa ta hanyar rage ƙananan yara akan tituna da sauran barace-barace.
Operators who are partners in collaboration.
Wasu daga cikin mabaratan sun amsa sunan masu kuɗi idan suka koma ƙauyukansu na asali. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To jama'a, kada ku shagala, waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Yanzu kuma akalar shirin zai nufi jamhuriyar Nijar. Bisa tallafin masarautar Agadas da hukumomi na wannan jiha, an kafa kwamitin sanya ido a unguwanni don taimakawa fannin tsaro da kyautata zaman lafiya. Aikin wannan kwamiti shine zaƙulo ɓata gari da masu muguwar aniyar haddasa ɓarna a tsakanin al'umma. Sarkin Abzin Umar Ibrahim Umaru ya yi amfani da wannan dama wajen yin kira ga al'umma da su ba da goyon baya don cimma burin da aka sa a gaba. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da Tila Amadu ta aiko mana daga Agadas.
Duba da matsalar tsaron da ƙasar Nijar ke fama da shi, ya sa masarautar Agadez da tallafin hukumomin jiha suka ɗauki mataki na kafa kwamitin sanya ido ga abin da ke shiga da fita gari, kasancewar Agadez magama ce da baƙi kala-kala ke shigowa ta hanyoyi daban-daban. Mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru ya yi wa DW ƙarin bayani.
Al'umma na garin Agadez domin amsa kira da suke yi bisa ga wasu niyya na kare garinmu, na kare jiharmu, na kare ƙasarmu, musamman da kwamitin da bai da ya kamata masu angunai, wakilan mata, wakilan samari, société civile na cikin ungoyi kula da wannan mise en place kin wadda an aka yi ta za ta ba da ƙarfin gwiwa da sécurité kin commune da sécurité kin région.
Kafa kwamitin sanya ido da tabbatar da haɗin kai ya haɗa da dattijai, mata da matasa, wanda idan sun ga wani abin da ya fi ƙarfinsu su kai magana ga magabata, domin tsaro aiki ne na kowa, ba dare ba rana, ba tare da tsoro ba. Alkasim Liman Baba, shugaban kwamitin ɗaya daga cikin unguwannin Agadas, cewa ya yi.
Wannan kwamitin kowace unguwa za su kafa shi saboda su sa ido cikin unguwarsu, saboda kusan abin da ke shiga cikin unguwa yana huta. Kuma akwai horo wanda za a badawa na musamman bisa ga wa'annan matasa da za a doka saboda su yi aikin su cikin tsanaki, cikin kwanciyar hankali, ba tare da wata hayaniya ba, saboda mun jima muna buƙatar wannan saboda mu tsare kanmu da kanmu. Yau ko gidan haya gare ka, ya kamata a ce ka san wane ne za ka sawa. Su ba da ƙarfi ƙwarai saboda rayuwar su ce da rayuwar ƙasa da rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Ba jami'an tsaro kaɗai hakkin tsaron ƙasa ya rataya a kawunansu ba, tsaron jiha ko ƙasa hakki ne da duk mai kishin ƙasar shi ko jihar shi zai ba da gudunmawarsa. Na Haju Ahmadu Rufai, ɗaya daga dattijan jihar Agadez da ya jinjina wa kafa wannan kwamitin, ya ƙara da cewa.
Ana buƙatar duk inda ɗan ƙasa yake, ba ma na Agadez ba, a dinga addu'a, a dinga ma ƙasa addu'a. Wannan abu ne mai kyau, mun jima muna fata haka, kuma haka zai kawo ƙoƙari jami'an tsaro da in mun kama musu, wallahi har kullum za mu ci nasara. A da za mu ci arzikin da Allah ba mu, arziki Allah ba mu shi, to ba a cin wannan arziki sai da kwanciyar hankali.
A ƙarshe, mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya yi kira ga al'umma na su kama don tabbatar da tsaron jiha da ƙasa baki ɗaya.
Mun san da mutane suna da niyya ta gari, ya sa muke wannan kira da babban murya domin a ba da kai 100%. Wannan kwamitin aka aza su za su kawo ci gaba da yawa bisa ga sécurité kin ƙarshe kin da garuruwan mu, bisa sécurité kin kwamitin mu, kuma bisa sécurité kin region kin mu, sécurité kin ƙasar mu da shine a gaba.
Kwamitin sanya ido na nunin manufa ɗaya don nuna ma duniya cewa idan al'umma ta haɗa kai, babu matsalar da za ta ci galaba kanta, domin kwamitin ba na mutum ɗaya ba ne, na kowa da kowa ne. Kenan ta hakan tsaro da zaman lafiya za su inganta a tsakanin al'ummar ƙasar Nijar. Tila Ahmadu.